Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya ƙage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya ƙage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka ji ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka ji ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina yan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke, Duk nisansa,
Ka rabu da basir. Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.
Musa, Musa, Musa ɗan malam. Ga Musa ɗan malam, Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya, Alhaji?
Mun gode Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Yanzu kake tafe?
Wallahi yanzu nake tafi.
Masha Allah.
Eh.
To masha Allah.
Wato abin da yake tafe da ni game da maganar ɗan Musa ɗan malam da kuma ‘yar uwata Hajiya Karima. To mu ma daman magana auren nan ba son sa muke ba. Ran nan ‘yar uwarsa ta zo har gida ta gama ci min mutunci, har ma nema ta yi ta karya min ƙyauren gida. Ta zage ni ta uwa ta uba, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, cewar su kai abin da ya ba daɗi. To kaga duk abin da ya zamanto irin wannan ba za a samu tarbiyya ba, to gara a bashi. Saboda haka na zo ne wa tufka hanci na faɗa maka cewa dan Allah Mu ma ba san abin nan muke ba. A faɗa masa ya daina zuwa gurin ‘yar uwata. Eh, ita ma na je na same ta na yi mata kashe.
To Alhaji. Shikenan.
Eh.
Amma haka ya kamata dama a yi.
Na'am.
Domin na tabbata ka zo ne domin a jamar kunne.
Wannan gaskiya ne.
To ga sha'ani irin na wannan yaron, babu maganar ma ka ja masa kunna. Domin hatta mu ɗin da kake gani kamar mun isa mu gaya masa ya ji. Wallahi ba mu isa komai ba a idanunsa. Hasali kuma ana yi mun kallon mahaifinsa. To ni ba ni na haife shi ba. Mahaifiyarsa kawai nake aure. Don haka duk wani tsarafi nasa wannan yaron ni ba na cikinsa. Shi yasa tun da yake akwai wannan alaƙa da ni da mahaifiyarsa ta auratayya, to shi yasa duk sharar da aka ɗebo ake zuba mun aka saboda ta dalilinta. Amma ni wannan yaron babu ni cikin sha'aninsa. Wani hanzari ba gudu ba. Abu ɗaya da zan iya yi maka shine zan haɗa ka da wanda wataƙil shi zai ji maganarsa, domin ɗan uwan mahaifiyarsa ne. Wataƙil ko a samu a dace a cikin abin da ake so ka yi.
To babu damuwa.
Yawwa.
Allah sa hakan ne.
Amin.
Na gode kuma da wannan bayani da kai mu.
Masha Allah.
Na kuma ji daɗi insha Allahu.
Masha Allah.
Kuma sai a yi min kwatancen inda zan same shi ko inda yake.
Insha Allah. To yana nan bakin gangare. Da ka je bakin gangare, ƙofar gidansa shine na farko mai kallon ka.
To ba damuwa.
Eh.
Insha Allahu zan ji.
To shikenan.
Ni kuma zan so a yi wa tufkan nan hanci.
Eh.
Na gode ƙwarai.
To masha Allah.
Madalla.
To na gode.
Madalla.
Na gode.
Yawwa.
To zan koma ciki.
Eh, to shikenan.
To madalla. To madalla.
Yawwa.
Na koma din.
Eh, to masha Allah.
Madalla. Yawwa, To masha Allah.
To a sauka.
Madalla.
A gaida mutan gida.
To madalla, insha Allah za su ji.
Eh, kai. Irin wannan cin mutunci tsakani da Allah da me ya kama. A ce a duniya wanda kake so ka haɗa zuri'a da shi shine zai zo ya maka wannan wulaƙanci da cin mutunci da zagi da gori da wani abu, bai san waye kai ba, kai kanka bai san darajarka ba.
Ga Musa ɗan malam.
Na zo in ja ma kunne game da ɗanka Musa ɗan malam ɗan ƙanwarka.
To dakata malam. Na ɗaya baka min sallama ba. Na biyu ba gaisuwa. Ai ko da zafi ka ba kai sa sanyi mana.
Duk babu wannan a tsarina. Babu wannan a tsarina. Ni ba zan ci mutuncinka ba kai tsaye, amma in ta kama za a yi haka. Yanzu a ce ka turo ƙanwarka ta zo har gida, har gidana ta ci min mutunci, ta karya min ƙyauren gida, ta faɗa min cewar ni sojan haya ne, an yi hayata domin abin nan a sa Musa ɗan malam, Musa ɗan malam ya zo ya auri ƙanu. Ni gida ba gidana ne fa. Ta ce gidan nan aro aka bani ko ma haya nake yi, ni na isa na mallaki wannan gida. To abin da nake gaya ma, makashe mai kashe maki faɗa ne. Ina so ka sani idan ban da ruwa ya daki babban zakara an taya shi ahu. Wallahi babu wanda ya isa ya min wannan, domin duk wanda ya min wannan shi karya kara a gurina ni ba aiki ba ne.
To Allah huci zuciyarka, ina zuwa.
Eh, ka dai saurare ni.
To je ka, ina jin ka.
Saurare ni in gama. Sannan ai ban faɗa ma, mu kanmu mun fi kowa ba ma so Musa ɗan malam ya auri Hajiya Karima domin ba tsararsa ba ce. Ɗaya, ka gaya masa kar ya ƙara zuwa gidanta. Shi kuma ita kuma wannan idan ta kuma zuwa gidana, wallahi ina tabbatar maka duk irin ahalinku in suka kuma zuwa gidana da wannan zancen sai dai hukuma ta raba su. Wannan shine ita ce magana ta gaskiya. Musa kar ya kuma zuwa gidan Hajiya Karima. Kuma a danginku kada kowa ya kuma zuwa ƙofar gidana ya zo da wani wata magana irin wannan.
Naji, amma a matsayina ni na aƙili mai hankali dattijo irina, in tura a yi ma cin mutunci ai ba girma na ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma da kake cewa ba kwa so a ai mun fi kusan mun fi ku rishin ƙaunar Musa ya auri wannan matar. Guzuma?
Guzuma? Ya auri duk ga 'yan mata nan? In banda ma shi ma ba sai abin da ya sa kanshi a jayo shi ya ƙi, a jayo shi ya ƙi, me zai yi da wannan? Ba ni kwarab, amma zancen cewa ni na tura, wallahi ba zan iya tura a ci mutuncinka ba, amma kai haƙuri, kai haƙuri dan Allah.
Na haƙura, na haƙura, Na haƙura.
Ni zan ɗau mataki akan abin. Kai haƙuri shikenan.
Na Gaskiya.
Allah baka haƙuri. Ba komai, kai haƙuri.
Gaskiya ne, barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba.
A ni ban tura ta ba.
Yanzu ba gashi ba, ka faɗa min a gabana ka ci wa ‘'yar uwata mutunci, ka ce guzuma, ka ce kwashi kwaraf.
To, ni dai na gaya ma, ka yi haƙuri, ka je ni zan ɗauki mataki. Amma kuma wannan guzuma ce mana.
Na yi haƙuri. Ko?
Ba to ga duk ga 'yan mata nan, kyawawa. Sai in ban da ma shi sha'anin Musa ba jin magana ke ba. Yaushe ne? Ina shi ina ita.
Shashanci.
Yanzu Mero, abin da kika je kika yi a gidan nan ya kin kyauta? Ki tarar mutum har gida, ki ci mutuncin shi, babba babba ne fa.
Yayi kenan. Ka san ni fa ba son auren nan nake ba, ni matan nan kwata-kwata da ita da danginta ba ƙaunarta nake ba. Shi yasa na tafi na hassasa wannan abin daga mai 'yan nasiha da jan kunne na ce musu su haƙura akan bana so, ni ba son wannan abin nake ba. Shi yasa na je na yi musu fitsara da rashin mutunci saboda a fasa, tunda idan an yi bala'in da zan ƙirƙiro ba kaɗan ba ne. Faɗa na yi kawai don a daina.
Yo, ai mu ma ba yadda za mu yi ai ba. Kawai muna bin sa ne a haka dai. Ya za a yi a yi? Dan me za a yi?
A'a, mutum baya jin magana ai da masifa ake bin sa, ya za a yi ka dinga bin sa a hankali?
Ba dai sai da masifa ba. Ai ba sai kin yi haka ba. Ai ana dafa kifi da ruwan sanyi. Ba sai an sa ruwan zafi ba.
Yaya, ai ba da huwa zai yi ba da ruwan sanyin da wuri.
Wa ya gaya miki? Hmm? Yanzu ke tsakaninki da Allah, idan ni aka zo aka yi min a yadda kike da fusatan nan, ke za ki yadda a yi?
A'a.
Za ki yadda?
Yaya, ni fa zuwa na yi na je na ɗaga mai hankali saboda ya fusata a fasa abin. Amma yaya, in dai ka je kai ma yaro ya zo yana son ta, za ka yi son zuciyar nan dan, amma ni ba damuwa zan yi ba duk zafin zuciyata. Babba babba ne, amma fa wanda ya riƙe girmansa.
A'a, ai babba babba ne ko da dai a dubi furfura mana, a dubi girman.
Yaya ni-
Ai mu ma ba bari za mu yi
Yaya, ni a ni a dangin su ba wanda nake gani da daraja to. Gara ka sa a hana abin nan, ba haka ba banda ma ka min nasiha da yanzu daga nan ma ƙara tafiya zan daɗa ta da bala'i.
Kai.
Dan Allah, kin ga wannan abin da kika yi gaskiya bai dace ba. Ya kamata abu abin nan a hankali. Kin ga saboda kan mu zama ɗaya mu da su. Kin gani in ana haka sai kiga mu ma ba za a ga mutuncin mu ba, wallahi ba za a ga mutuncin mu ba.
Haka kika ce? Ni kike yi wa wa'azin nan a rashin zuciya irin taki? Ba zuwa nan ina tare miki ba, ba san ki ba ne yasa ta raina ki tace tana son ɗanki. Wato duk abin da na yi baki gani ba, har zama kike kina nuna mutane ni ban kyauta ba. Ɗanki ne fa dan naje na tsaya, wato zama kuke da mutane kuna zagi na shine har yanzu kika gaya min. Yaya, tunda kun min taron dangi zan shiga duniya. Zan tafi bariki na tunda ba so na ake ba, kawai a rabu da ni. Dan me za ku min taron dangi?
Ya haƙuri kin Ya haƙuri mai ya haƙuri kin ji, ya haƙuri kin ji ƙanwata.
Aba Iya haƙuri mai roro na, yawwa, iya haƙuri, iya haƙuri. To a riƙa shan ruwan sanyi, a yi haƙuri. Ai wani lokaci sai ana haƙuri. Barka, to ni zan koma eh. To Mero.
Na'am.
Allah ya albarka, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Madalla, madalla.
Wallahi lafiya Alhamdulillah.
Ya gida, ya kwana biyu? Ina hajiya?
Wallahi lafiya kalau.
To madalla.
To ya gida, ya business, ya sana'a duka dai?
Business alhamdulillah.
Sannu.
Sannu, ya ina su hajiyan?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla.
Dama na ce bari in zo in dan duba ki.
Wallahi kin kyauta ƙawata. Kin zo a daidai, wallahi kin kyauta.
Wai kwa da ƙawata na ce ya maganan nan kuwa? Kun kai ƙarshen ta?
Kai, magana ina ku aka kai ƙarshen ta? Ai yanzu ake cikin tsakiyar magana. Babu abin da ban yi ba in farraƙa su. Na je na yi masifa, na yi bala'i, na yi tijara, har gidansu na je na ci musu mutunci. Duk abin nan bai yiwu ba in gaya miki da kika san cingam yake ko magidan ake haka suka manne. Suka ci ya ce san ba zai rabu da ita ba, ita ma ta ce san ba za ta rabu da shi ba. Ni ko na ce in Allah na sai sun rabu. Yanzu akan wannan muke na rasa yadda zan yi. Ai gwara ma da kika zo gidan nan domin ina son dama wanda zai bani shawara ya za a bullo al'amarin nan.
To, haka abin yayi? To amma a gani na ƙawata, ai da a ce kin ɗauki su Maryam da Zainab Ki haɗa hadda Amira ma ku je ku yi musu tashin hankalin da ya fi wancan. Ku cinna wa gidan wuta ma idan ta kama, ai a gani na da tuni maganan ya riga da ya ƙare.
Ita Amira dai da tana nan za ta iya. Kin san tana makaranta. Amma kin ga ita Maryam yadda kika san tsumma a cikin ruwa haka nan take da sanyi, ba za ta iya aikata komai ba. Ita ba kamar ni take ba. Ba kamar ni take ba. Dan Allah taimakon ki nake nema ƙawata. Shi yasa nace kin zo a daidai kan gaba. Ki bani shawara ya za a yi a bullowa al'amarin nan, so nake in farraka su.
To, taimako na kuma ƙawata, to ni menene abin da zan yi?
Dan Allah ki nemo mun a cikin ƙawayen naki wacce za ta iya da ke da ita. In kuɗi ne ma zan biya, ko nawa ne zan biya, kar ta damu. Kurin so nake kurin ta zo mu je mu yi musu kace kace, mu ƙona gida, mu yi komai ma mu je mu yi.
Ai kwa idan dai har haka ne, to kin yi magana a lokacin da ya dace. Ina da wata ƙawa. Wallahi talla in dai har masifa da bala'i ne da tashin hankali, to billahi lazi an gama. Zan kira ƙawarta in gaya mata sai mu je mi musu tashin hankali da bala'in da ba su taɓa tunani ba.
Abin da nake To shikenan, kira ta a waya, bari in ɗauki mayafi na sai mu tafi.
Wallahi sai sun rabu.
A yau nake so a yi ta ta ƙare.
A A ai ba sauri ake yi ba ai.
A yi ta ta ƙare.
Mu dai jira jibi in Allah ya kai mu sai mu je, amma ba yanzu yanzu ba ai, ba sai an yi sauri ba ai.
Shikenan. Tunda haka kika ce ba komai, da yau da jibin duk ɗaya ne a wurin Allah, amma ba haka ba, yau nake so a yi kace-kace a raba su. Musa dan malam yake so nake a yi kace-kace kurin a raba su kurin in gan yanda da su yi. Sun ganta da ɗan arziki.
Musa ɗan malam.
Eh.
Sunan ma ke kin kasa riƙewa.
To tashin hankalin nan da nake ciki kuma fa ba da kwanciyar hankali fa in ba raba su ne ba fa.
Gaskiya dai abin ba daɗi, amma dai ba karki damu, tunda dai har kin saka ni a ciki. To kawai ki sa a ranki an yi an gama.
To shikenan.
Duk yanda ake ciki ni da kaina zan kira ki a waya jibin kawai sai mu tafi.
To shikenan, ina nan ina jiran.
Kar ki damu, insha Allahu duk yanda ake ciki zan kira ki in gaya miki jibin sai mu je.
To shikenan, Allah kai mu kai ƙawata, na ji daɗin zuwan nan naki.
Haba ba damuwa.
Eh, na ji daɗi. Allah dai ya ƙara zumunci.
Ai damuwar ki tawa Bari in je.
Shikenan, na gode. To na gode.
Sai an jima.
Ubangijin Allah nuna mana jibin. Eh, na gode sosai, ki gaida Hajiya.
Sannan zuwa Hajiya Karime.
Yauwa Hajiya.
An yi zo lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya rana, kin ɗauko rana.
A'a, alhamdulillah. Na ji an ce kina nema na. Na ce ai ku ban ga ta zama ba. Yanzu yanzu kan bari in zo.
Sannan Hajiya.
Yauwa.
Dan Allah daman wata magana ce nake so mi da ke da Allah da neman kuma alfarma.
To.
Ina fata din Allah da za a kaɗu koki na kuma za a share min hawaye na.
Insha Allah, faɗi mana Hajiya.
Ga Musa ɗan malam. Musa, Musa.
Faɗi ma.
To, daman dan Allah alfarma nake nema. Dan Allah.
Na ce ki yi maganar ki kawai, kawai faɗi maganar ki.
Maganar Musa ɗan malam.
Eh.
Dan Allah nake so ki janye soyayyar ki da shi, dan Allah ki ban mu saka mu ki min wani alfarmar. Na san za ki iya.
A ba zan iya ba. Wannan wace irin magana ce? In janye soyayya ta tsakanina da shi in bar miki? Gaskiya Hajiya, in kika yi haka baki mana adalci ba. Wannan kuma wallahi kwata-kwata ba magana ba ce.
Ki haƙuri. Wallahi duk abin da kike buƙata wallahi zan miki shi. Akan wannan soyayya ta da Musa ɗan malam. Ki haƙuri ki janye ki ban mun shi.
Yanzu kin ga alamar ina neman taimako? Ki kalle ni, ki kalle ki.
Kin sa ban sa na faɗa miki haka, ki haƙuri. Na ga kina da manema da yawa. A cikin wanda suke son ki, wallahi ku zo da shi, ba abin da ba zan muku ba. Duk abin da kike so.
Ce miki aka ni ɗana baya mun komai? Ba sai na tambaya ba, ɗana yake mun abin da ya kamata. Gara ke sai kin tambayi ɗanki sannan yake miki. To bana neman komai, bana kuma son komai a wajenki, kuma wallahi baki da abin da zaki bani. Musa ɗan malam cewa yayi yana so na, yana ƙaunata. Ai wannan magana ma ni ya kamata in gaya miki. Na ki janye ki bar mun Musa ɗan malam.
Alhaji Karimi.
Ina ji.
Mai ɗaukan ki yi haƙuri. Tun ba yake so a ɗaura auren nan ba, to amma sai nake gani kamar hankalinsa ina rarrabuwa. Saboda kuma neman ki da yake da auren, kuma ni gashi ni fa ina so mu ga mun ƙoƙari mun yi auren nan. Amma abu har yanzu ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. Sannan ga ƙananan maganganun danginsa na ɓangaren ƴan uwana. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, alfarma nake nema. Alfarma nake nema dan
To wannan alfarmar ba za ta samu ba. Na.
Na rantse da Allah ko kuka zaki, wallahi wannan alfarmar ba za ta samu ba. Ai ni ya kamata ma an gaya miki haka. Ke ce kike sawa al'amuran namu na yin auren yake rauni, ba da ban ke ba da tuna an yi an gama, wai haihuwa da hanji. To bari ki ji, kowa in ya iya allansa ya bi. Musa ɗan malam, ni yanzu na fara sansa. Kuɗin mota banza, kuɗin motar wofi. Ke ce ma za ki ban kuɗin mota? Allah dai ya tsine wa kuɗin motar.
Hajiya Karimi.
Da Allah gafara ki rabu da ni.
Ki tausaya rayuwa ta, Hajiya.
Wallahi ki mutu.
Wayyo Allah, inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un.
Ki mutu. Ca!
Inna lillahi wa inna
Kin ga tafiya ta.
Uwar yawo uwar ganta. Ke dai kin shiga uku da yawo da yawo da yake dai a rayuwarki ba a taɓa zuwa gida a tarar da ke a zaune ba.
Ke ma kin san in ban da ki babu wanda daga shiga ta in mata ce ya zo ni ma na in fito sai ke.
To daji, yanzu dai kin san me yasa ma na je neman ki?
A'a, sai kin faɗa.
Ai kin san da kin ji na je to ai akwai matsala.
A'a, dama samuwa ce ta aikin ta.
To yanzu dai wannan karan ba samuwa ba ce, taimako ne.
A'a, ni fa kin san bana son harkar walawala, kawai Hajiya a fito da kuɗi a aiki.
Kin ga biyar fa wallahi ba za ki samu ba kuma sai kin je.
To menene faɗa
Kina ji? Aminiya ta ce ƙawata take cikin damuwa. To shine za mu je can gidan mu tada gurmi mu tada masifa da bala'i ai uwar watsi. Abin da zai kai mu kenan shine sai an biya ki.
To waye taɓa ta da za ta neme mu?
Zan yi miki bayani komai da komai daga baya, amma dai za mu je gidan kuma rashin mutunci ne za a yi da hauka. Kin san hauka? To rashin mutunci za mu je mu yi aje a nuna halin.
Za ku a nuna zai san ya taɓo 'yar gata. Mu to bala'i ma ba a neme ni ba muke siyan sa, ina kuma ga an neme mu.
To ni da na sani shi yasa ina ce mata wallahi kawai Sumayya zan je in gaya, na san ina gaya mata sha yanzu magani yanzu ce mu yanzu yanzu ne.
Amma fa magana ta gaskiya Ƙawata.
Ko a tasha.
Na so a ce wannan sabgar da harka. To kin riga kin kashe mana da in muka a'afa lokacin da za a je a tashi masifa ma ba babu wanda zai sani.
Ke da Allah ba sai an bugu ba da Allah, wannan fa kawai safe ne kawai dan rashin kunya za a je a nuna mu kuma tsantsan marasa kunya ne ko kuwa?
A gaskiya ƙawata, wannan aiki in dai kina so a yi shi perfect yanda kike so kawai a afa. Ni sai na bi na take ma zan fito miki shi.
Ke fa baki da hankali. Kin ga. Ba buguwa ba ce, da a ce irin maza ne za a je a ci musu uwa sai a yi haka. To wannan kawai dai sun dan zo da rainin hankali ne ake so a raba wani da wata. To shine za mu je mu nuna musu mu ne asalin marasa kunyan, don haka kawai ba sai an sha komai ba.
Na gane me kike nufi ƙawata. Yanzu yaushe za a je?
Jibi.
Har sai jibi?
Kake sa na yi ashir dan Allah. Au ke ce zaki ci haji mu ba ita ba.
Ai ni da yake sa kwana biyu ba a shi ne nake nema.
To za dai mu je ko ma dai me ke buƙata mu je za a je za a yi, amma dai jibin gaskiya saboda ina da ishu gobe.
To shi ke da Allah ya kai mu. Bari in je in ci gaba da kula wancan dan balaja in muga ko zai rage min wani abu.
Dama haka kika iya.
Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam.
Yawwa, na gaishe ku kawaye, da haka nake so.
Ai dama na gaya miki.
Wallahi, ai na ji daɗin wannan al'amari. Ina kike ya kika daɗe kuma baki fito ba fa? Ke muke jira.
Kalanzir ɗin nake juyewa a risho.
To ki azama, yi azama, yi azama. Ai da zafi ake dukan ƙarfe.
Sosai.
Ba a bari yayi sanyi.
Yawwa.
Yawwa, shikenan. Kin riga kin juye kalanzir ɗin ko?
Shi kuma wannan kalan ɗin me za a yi da shi?
Fetur za mu je mu siya ai.
Hajiya, wani irin fetur? Ki sa musu gas kowa ya mutu a huta.
Kai! Ina ƙawata, haba, haba. Ina maganar gas, shi fa gas idan aka sa shi fum zai kama har da mu. Gaskiya a sai fetur. Maganar Allah. Saboda shi gas fa zai iya cin gaba ya zo ya ci baya, gabaki ɗaya zai haɗa ya babbaka mu.
Ashe ƙaramar ƴar balaja'u ce ke.
Mun yadda ƙananan 'yan balaja'u ne mu, amma dai gara a je a sai fetur. In muka je mu babbaka su, in ya so in muka fita sai mu rufe ƙofa.
Sai yawwa, abin da na gani ƙawata, ki haƙuri. A siye dai fetur ɗin ne. Idan muka fita sai mu tsaya a gidan mai mu siya fetur ɗin a siyar da ashana. Kin ga muna shiga gidan sai mu rufe, muka zuzzuba sai mu rufe ƙofar gidan da kwaɗo.
Ta babbake su tas ɗin su mutu.
Killa musu ashana. Ashana da fetur ɗin da ashana muka fita za mu siya. Mu tafin ku, mu tafin ku, mu tafin ku, mu tafin ku.
Mu je ku, mu je ai sauri.
Mu je gaba. Mu tafin ku, mu tafin ku, mu tafin ku.
Musa ɗan malam. Kai, kai.
Ai yau sun sai na nuna musu wa suka taɓa yau a garin nan. Ni da su washin mutunci.
Wallahi za su ga hau Allah. Ƙawata ke ne kawai karki da an bari mu je.
Ke da kurin bari mana.
So nake gidan nan nasu sai ya zama tauka.
Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa ɗan malam. Musa, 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 Musa ɗan malam. Musa gashi.
Ina suke?
Musa ɗan malam.
Mu je. Ba wani sallama ba komai.
To shi kenan. Yawwa. Allah ba.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ke,
Ba ni, ba ni feta ɗin nan, ban feta din, ban feta din.
Lafiya, lafiya.
Rashin mutunci a nan.
Ke tsaya, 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 baiwa Allah tsaya.
Kowa na gidan
Tsaya, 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 baiwa Allah. Ke da nake ganin ki da hankali.
Mutunci a gidan nan. Ba ma son ɗanta ya auri ƴarmu.
To.
Ta ya za mu yadda ɗanta ya auri ƴarmu? Na zo na mata gargaɗi da jan kunne, ta ja kunnen ɗanta ya rabu da yata. Ya ce ba zai rabu da ita ba akan meye ne?
Ke Ba musulma ba ce ke?
Dole ne sai ya aure ta.
Ai musulma ce ke ko? Ba ta son kina son ki raba sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ki dubi girman Allah ki haƙura.
Baba.
Na'am.
Kama hanya ki fita ki bar gidan tunda ke makwabciya ce ba cikin gidan kike ba. Yo sai na ƙona gidan nan da matar gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unguwan nan ba musulmi ne za a kunna wuta. Wayo Allah, wayo Allah, jama'a ku zo. Jama'a gabar da yamma kudu arewa ku zo. A kunna wuta, wuta za a kunna.
A ina za a kunna A gidan nawa?
wuta? Za a kunna. A gidan naka.
Su waye za su kunna wuta?
To su waye shiga mana.
Dama su ne za su kona min gidan.
Su ne za su kona. Su ne. Ke, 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 kun ganta, kun gansu, kun gansu. La ilaha illallah ma. Ka ki komai da Allah ka tsaya ka buɗe baki. Ai magana za.
Ai abin da ni ba na so ne wani abu ya faru, tunda Allah ya sa mai faruwa bata faru ba, ba su dai kunna ba, to Allah ya taimake.
To ba za ka ɗauki wani abu da za ka yi ba.
Ba gashi sun fita a guje ba.
Ba za a kai ga hukuma ba, ba za a kai ga hukuma ba tunda an san shi.
Hukumar me? Ni ne hukumar kuma gani na zo.
To ba kai komai da Allah ga faɗa ka ban waje, ba kai komai ba, kai ne hukuma ba abin da kai.
Wato Alhaji, ba dan Allah ya kiyaye ba jiya. Na yi mantuwa na dawo gidan nan, ina zuwa sai na tarar da wata dattijuwa ta fita a guje daga gidan nan. Ta ɗora hannu aka tana ta ihu. Wai ashe ma abin a gidana yake faruwa. Na tambaye ta menene ya faru. Ta ce ai wasu ne ga su can gungu guda sun shiga gidana da fetur da ashana za su kunna gidan. Hankali na itashi na taho ƙofar gidan, ashe kuma magana da ta faɗa gaskiya ne. Wato ba dan Allah ya kiyaye ba. Kai jiya da mun adar da mugun labari, da an yi baƙin aiki a gidan nan.
Baƙin aiki ko baƙin gani?
Yau Alhaji baƙin aiki man, ita kanta iyalina sai fa ina ƙofar gidan na ganta a guje ba ko dan kwali a kanta. Eh, ba wallahi mayafin nan ma da za ta yafa ba ko mayafi a kanta. Haka ta fito. Sannan kuma fa marasa kunya suka fito da ɗaiɗai da ɗaiɗai, kai in ka gansu inda ka san an hura musu iska damdama dandama da su. Ita kanta wannan dattijuwa saura kirsi tafiyar yaji da ita. Kaga ko da na shigo cikin gidan nan duk sun yaɓe jikin bangwaye da ɗakunan gidan nan da man fetur, ga kuma ashana da kyar da kyar Allah ya kiyaye ashanar, ita mai ɗaki na ta karɓe ashanar a hannun ɗaya.
Yo gashi har yanzu warin nake ji? Har yanzu warin nake ji?
Kai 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 kai, Allah ya raba mu da ganin bala'i irin na jiya.
Amin. To ba abin da zai raba mu da su illa hukuma. Dan ba zai yi ba a ƙona min masoyana wanda kan wannan tawa tana ƙaunata saboda abin da na kira ta aka ƙona min ita aka ce
Don Allah, don Allah ka yi haƙuri. Na san wannan abin da ya faru jiya abin takaici.
Ka yi haƙuri yaya. Ni ma kaina ba ga abin da suka yi min ba, cin mutunci. Suka zuba fetur a gidan da kowane bango, ɗakuna duk suka bar suka zuzzuba. Ni kaina wannan dattijon ta zo muna hira da ita suka kora ta waje za a kulle a ƙona na a cikin gida. Da ƙyar na ƙwaci kaina a hannun wa'annan kitika kitikan matan nan. Da ƙyar na ƙwaci kaina na fita na ƙwace ashana a hannunsu. Yaya, da tuni yanzu ina lahira.
Ai bari in gaya muku.
Tunda iskancin su ya kai haka, a tafi kawai a je a yi ƙone-ƙonen, kuma ni zan yi jagaba in ebo waɗanda suka fi su iskanci, mu tafi a je a ƙona gidajen, in ya so a yi iskancin da za a yi da mu da su, a ga waye fi rashin hankali ni da su, ni zan shige gaba.
Ai idan rai ya ɓaci, hankali ke jayo shi. Kawai mu kai su ga hukuma. A'a, hukuma ce za ta yi mana maganin su. Ta ce maganin kowa.
Yaya, wace hukumar? Mutum nawa aka kashe aka ce a yi haƙuri ana bincike? Yanzu yaya za a yi kana babba an baka amana mu irin wannan abin ya faru? Kai ne ma fa ya kamata ka ɗau fetur ɗin nan da ashana ka yi jagaban aje a yi ƙone-ƙonen.
Kai kai, ai babu abin da zai raba mu da su illa alƙali. Daga police station, in aka zo police station ba a yi komai ba, sai mu dangana da alƙali. Alƙali shi kaɗai ne zai yanke hukunci, abin da ya yanke shi kenan.
Yaya, sai na je. Sai na ɗau fetur da ashana na je an yi kashe-kashe, an yi bala'in da za a yi. Ai ni ina ƙaunar rigima, in dai taɓo ni aka yi wallahi.
Ina magana ke ne magana ke ce za ki magana, ina babba da ke na gaya miki baki ji bai a kirin.
Yanzu ni ma yaya ya za a ina ƙarama ba da shawara mai amfani ba za a ɗauka ba? Allah sai na je. Fitina ai daɗi ne da ita, in taɓo ka aka yi wallahi sai na je.
Dan Allah ku yi dai haƙuri, dukkan ku ku yi haƙuri, abu abin nan.
Ke dama haka kike, ba sanyin ki ba ne yasa suka zo har kike cewa kin yi kokawa kwatar ashana. Ni su je gida naman ba ni nake tsokano fitina ba in haka ne.
Ki yi haƙuri kamar yadda ne, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki dubi ni dan Allah ki yi haƙuri.
To yanzu da an ƙona ta ina za
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya kage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya kage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka je ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka je ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina ƴan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke, duk nisansa,
Ka rabu da basir. Ka rabu da sanyi.
ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da shawara.
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.
Musa.